A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake na tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya, da sauran abubuwan da yake faruwa a ragowar ƙasashen Larabawa kai da ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. A yanzu haka jama'a, labaran da muke samu a yanzu haka, bayan barazanar da duk Donald Trump ya ƙara yi wa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya fito ya ba da umarnin cewa lalle kada baya buƙatar ya ga wata ƙasa ta sake yin wata hulɗa ta kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci. Duk ƙasar da aka same ta tana hulɗa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kasuwanci, to zai ɗau mataki a kan wannan ƙasa, wanda ya ce ya ƙaƙaba wa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran takunkumi, wanda wannan takunkumin da ya ƙara sa mata takunkumi ne mai tsanani, wanda duk da irin wannan barazanar da ya yi, wanda a baya ya yi barazana na kai hare-hare, na shafe Iran, na yi mata kaza da kaza, amma duk da haka Iran ba ta ji ba, tana nan ta yi tsayin daka, ta ce babu wani abu da Amurka ta isa ta yi mata, wanda daga bisani wannan kuma takunkumin ya ƙara fitowa. Amma duk da haka jami'an gwamnatin Iran sun ce ko me Trump zai yi a duniyan nan ya yi, daidai suke da shi, kuma babu gudu ba ja da baya. Wani dare ne jemage bai gani ba, wanda insha Allahu za a ji bayanai da za su fito sosai akan haka. Baya ga haka kuma za a ji yacca ƙasar Koriya ta Arewa ta bulawa Trump ƙasa a ido, sakamakon fitowar da ta yi ta nuna cewa ba fa ta tare da Amurka, duba da yacce ita Amurka take ƙoƙarin jawo ita ƙasar North Korea a jiki don su sasanta, ba don komai ba, wanda alamu ya nuna cewa akwai abin da suke nema a wajensu, wanda Kim Jong Un yanzu ya nuna cewa ƙarya ne. Sannan kuma ana ci fafatawa, faɗa fa yana ƙara ɗaukan zafi jama'a, tsakanin ƙasar Saudiyya da ƙasar Yemen. Abubuwa suna ƙara ta'azzara fa, wanda insha Allahu duk za a ji ƙarin bayani yanzu akan haka, wanda wa'anda suke kawo mana labarai akan al'amuran yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiya, insha Allahu za a ji bayanan da za su zo da shi su ma yanzu.
Mahaukacin karen Amurka yana neman abokin mutuwa ne a halin yanzu. Wato a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar Amurka yake ci gaba da rugujewa, wanda a halin yanzu bashin da ake bin wato ƙasar Amurka a ƙasashen ƙetare ya zarta sama da dala tiriliyan 40. Sa'annan kuma a daidai lokacin da ita Amurka ɗin ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta kwashe sansanonin sojojinta daga wato Gabas ta Tsakiya ta mai da su gida. A lokacin ne ƙasar Amurka take ƙara barazanar ƙaƙaba haraji da tsanin matsanancin wato tsanani na matsatsi na tattalin arziki ga duk wata ƙasa da ta ci gaba da yin alaƙa da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran a fannin kasuwanci, a fannin taimakekeniyar soji, a fannin kimiyya. Wa'innan dai wasu abubuwa ne da suke tabbatar da cewa wato shi mahaukacin kare yana neman wanda za su rungumi juna ne su faɗa rami su mutu. Ƙasashen Larabawa, ko in ce ƙasashen Gulf, a halin yanzu dukansu sun nuna cewa sun dawo daga rakiyar ita ƙasar ta Amurka. Sannan kuɗaɗen da ƙasashen duniya suke tara ma ita ƙasar Amurka duk shekara a matsayin gidauniya domin ta ba su tsaro, dukansu daga wannan shekarar ba za su sake bayarwa ba. Idan muka duba bayanin ministan harkokin wajen Qatar da shi da ministan harkokin wajen Saudi Arabia, irin maganganun da suka yi na bacin rai da damuwa da halin da ita ƙasar a Amurka take ko in kula da tsaronsu, ta inda ita Amurka din ta bari Iran tana lugudan wuta akan ƙasashen su ba tare da ta kare su ba. Sannan suka ga yadda aka wargaza sansanonin ita kanta Amurka da take ƙasashen su, wato ita Amurka ta kasa kare sansanonin sojojinta da suke cikin ƙasashen Larabawa. To ina amfanin baɗi bare? Wannan barazana tana zuwa a daidai lokacin da shi ma ake tsammanin Daga wannan satin zuwa sati mai kamawa, shugaban ƙasar Sin, wato Xi Jinping, zai zo a babban birnin Washington DC na Amurka domin ganawa da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan maganganu da dama. Daga maganganun kuma akwai batun alaƙar su da Iran, da rikicin Iran da Amurka, da rikicin Gabas ta Tsakiya in general, sannan kuma da kasuwanci da ake, yaƙin kasuwanci da ake a duniya. To kenan wannan yana zama wata barazana ce da take so a ita ƙasar ta Amurka ta yi amfani da ita domin ta sa ƙasashen duniya irin su Sin, irin su Koriya ta Arewa, irin su Rasha, irin sauran ƙasashen Larabawa da take ganin kamar tana ɗasawa da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran da su tsame hannayensu daga duk wata alaƙa da ƙasar Iran. To amma a ganin ku wannan abu ne mai sauƙi duk da wannan barazana da Amurka take fuskanta ta rugujewa? Mu tattauna a comment section. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode. A samu babbar asara, sa'an nan kuma ƙasar Iran ta yi gagarumin nasara. Wato ƙasashen Gulf gabaki ɗaya sun taru sun haɗa murya guda na cewa wato ƙasar Amurka ta fice masu daga yankin su salun alun cikin girmamawa da martabawa kamin su yanke shawarar fitar da ita baran-baran. Shugaban Majalisar Tarayya ta Jamhuriyar Musuluncin Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, da wakilan ƙasashen Gulf sun tattauna akan batun ficewa ƙasar Amurka daga yankin Gulf a salun alun ta mutuntaka ba tare da an mata korar kare ba. Kuma ƙasashen Gulf ɗin sun aminta da haka, wanda daga wannan ne ita ma ƙasar Yahudu ta mai da wani martanin cewa ta jaye duk wata alaƙa ta tsaro da ƙasar Qatar, sa'an nan ba za a sake sayan ma da ƙasar Qatar makamai daga ƙasar Yahudu ba. Sa'annan kuma ta ayyana ƙasashen Gulf a matsayin ƙasashen munafukai waɗanda suke barazana ga cikar alƙadari da tabbatar da ƙasar Greater Israel a halin yanzu. Abin da ake ta gudun a gani shine ake gani a halin yanzu. Idan za ku iya tunawa dai, ƙasashen Gulf ɗin nan su ne suke yin uwa da makarbiya, suke ɗaure wa ƙasar Amurka gindi da ita da ƙasar Yahudu akan wata yarjejeniya da aka rattafa hannu ta Abraham Accord a wannan yanki na Gulf. To yanzu dai a taƙaice Abraham Accord tana da mummunan barazana a gabanta, sannan kuma kila daga wannan shekara da muke ciki ta 2026 Abraham Accord za ta zama tarihi. Yarjejeniyar Abraham Accord ita ce ta ba ma ƙasashen Larabawa na yankin Gulf dama su yi kowace irin mu'amala da ƙasar Yahudu kuma su karɓe ta a matsayin wasu ƙasa mai cin gashin kanta, sannan kuma su yi haɗaka ta soji, kasuwanci, tattalin arziki, ilimi da duk abubuwa na yau da kullum. Sanadiyar yaƙin Iran da yanzu wannan yarjejeniya tana fuskantar barazana. Babban abin da ke da muhimmanci a cikin wannan rahoto shine ƙasashen Gulf suna so ƙasar Amurka ta fice daga yankin su, ta kwashe kayanta, sannan kuma sun ce sun bijire ma batun gina ƙasar Greater Israel, ko kuma a ce ƙasar Yahudawa mafi girma a duniya. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuke kallon wannan ci gaba da Iran take samu a hankali a hankali? Allah ya samu dace, na gode. Yamana mutanen Allah sun harbo jirgin Saudiya kwara takwas. Yamana mutanen Allah sun harbe jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Saudi Arabia har ƙwara takwas a yankin Larabawa. Kamar da yadda kuka sani, an yi lugudan wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren Saudiya da ɓangaren Yemen, wanda Yamanawa suka yi lugudan wuta a sansanonin sojoji da kuma cikin teku ga jiragen ruwa da kuma manya-manyan dukiyoyin ƙasar Saudi Arabia da matatun mai da dai wurin haƙo ma'adanai da wurin haƙo man fetur na ƙasar Saudiya. Mai magana da yawun wannan runduna ta Ansarullah ta Yemen, wato Brigadier Janar Yahaya Saree, ya tabbatar da cewa daga ranar 20 ga watan Yulin 2026 nan da muke ciki zuwa yau, wato jiragen ruwan Saudiya da aka nutsar a cikin teku sun kai kwara takwas. Inda ya bayyana cewa sun nutsar da jirgin Saudiya kwara biyar a cikin Red Sea, wato Bahar Maliya, sun nutsar da sauran guda uku ne a cikin Gulf of Aden da kuma Arabian Sea. Wa'innan dai ba ƙaramar asara ba ce kasancewar jirgin ruwa na dakon mai a cikin teku, wanda zaka iya samu yana ɗaukar wani wato ganga triliyan kaza, wanda tsawon lokaci ake ɗauka kafin a samu a gina tanka ta cikin ruwa. Wani statistic ya bayyana cewa tsawon shekara 3 ake ɗauka kafin a samu ƙera tanka guda. Kenan idan an ƙera tanka guda a cikin shekara 3, To kenan tsawon lokaci ne za a yi amfani da shi domin a dawo da wa'innan tankokin kwara takwas da aka lalata na ƙasar Saudi Arabia? Sai ka buga uku so takwas, nawa zai baka? Wato wannan dai kaɗan daga cikin asarorin da aka ma ƙasar Amurka da ƙawayenta waɗanda suke mara mata baya akan duk wani yunkuri da suke yi na karya Jamhuriyar Musuluncin Iran da karya ƙasar Yemen da karya Lebanon da sauran ƙasashen da suke da wannan alaƙa tsakaninsu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Sannan wani fata kuke ma ƙasashen musulmi na su haɗa kansu, su daina biye ma ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka tana raba kawunansu inda suke yaƙar juna tsakaninsu? Tabbas ba mu jin daɗin abin da ke faruwa tsakanin Yemen da Saudi Arabia, tsakanin Lebanon da Saudi Arabia da sauran wasu ƙasashe irin su Turkiya. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi duniya wuri ɗaya, kuma Allah Ubangiji ya bamu nasara gaba ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.
South Korea ta fitar da sanarwa akan cewa ba ta buƙatar Amurka a yanzu. Akwai joint drill da suke da Amurka, wato wani atisayen training da ake yi kusan duk shekara tare da Amurka. Bayan Donald Trump ya fito ya fitar da sanarwa akan cewa shi zai mara ma North Korea baya, South Korea ta fito ta ce ba ta buƙatar a wannan atisayen, za ta yi abinta ita kaɗai. Kuma haka yana biyowa baya da bayan South Korea ta ce tana buƙatar tattaunawar sulhu da ita da North Korea. A wannan daidai gabar da duk wayannan cakwakin suke faruwa, North Korea yanzu tana duba yiwuwar defense pact da ita da Iran. Kamar yadda Saudi Arabia ta signing defense pact da Turkiya da Pakistan, North Korea yanzu suna son su signing defense pact da Iran. Kuma North Korea da Iran kan baka manta ba suna tare da China, suna tare da Rasha. Babban allies in China a duniya North Korea ne, ba ta da allies ɗin da ya fi wannan. Ka gane lissafin? Ita kuma Rasha at the moment yanzu ba ta da wani ally da ya fi Iran. So cycle ɗinsu dai da ƙarfi ne, duba da dama sun haɗu a tsari na BRICS da wasu abubuwa makamancin haka. Amma ya kamata mu tambayi kanmu, me dalilin da yasa kowace ƙasa take maganar defense pact, take inganta makamai? Kuma kar ka manta, North Korea na da da aka tsangwame su ba, suka gina ƙarfin soji, suka yi abubuwa da yawa, tattalin arzikin su yayi ƙasa, aka samu sanction dai su da Iran. Amma su sun mallaki nukiliya kuma sun faɗa, amma Iran mun san tana da shi amma bata fito ta faɗa ba. Amma yanzu da suka yi ƙarfin nan, ka fahimci cewa yanzu an fara damawa da su. Haka yana nufin cewa tattalin arzikin su zai fara ƙarfi, sun gina ƙarfin soji, yanzu sauran su fara inganta al'ummar su, kamar yadda Iran ta gina ƙarfin soji shekara 40 da ta going through wahala. Yanzu ga yaƙin nan ya fara sa ta fara samun nasarori ta fuskan tattalin arziki. Me haka yake nuna maka? Cewa wayannan ƙasashen da suka ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin, amma kuma yanzu ƙarfin sojin su babu shi, baka fahimci yanzu su ne suke neman su fuskanci ƙalubale ba? Ka ga lissafin? So kar ka ga laifin shugaban ƙasar Burkina Faso da yake maganan cewa yana so ya inganta ƙasar shi ta fiskokin da za su taimaki kansu a yanzu. Saboda ku 'yan Najeriya da kuke wannan maganan, kuke son yayi addini kamar yadda ku kuke, sai ku dubi addini irin naku a arewacin Najeriya. Tsakaninku da Allah, a Najeriya ma gaba ɗaya, wani addini ne yanzu zaka ce wai mutanen ƙwarai ne suke jagorantar ta domin su aiwatar da abin da asalin koyarwar addini yake nufi, in ba son zuciya ba? Ina addinin arewacin Najeriya yake? 'Yan shekara 4, 6 suna zuwa suna bara, malaman ku suna manyan motoci, suna zama da manyan 'yan siyasa, amma ba za su iya dakatar da wani abu a haɗa kai ba. Ina ci gaba? Ina ilimi? Kuna da manyan malamai a arewacin Najeriya, musulunci inda ya fi ƙarfi, amma wurin ne jahilci ya fi yawa, talauci ya fi yawa. Ina malaman addinan naku yake? Wani hubbasa suka yi? Kuna son a riƙa addini a baki, amma a aikace kuma wani abu daban. Abin da kuke so kenan ya fito yayi a baki, ko da a aikace ba zai yi ba, damuwan ku kenan. Ba zai yiwu ba. Inda aka yi addini, ka tsaya ka yi shi yanda Ubangiji ya faɗa. Kar kana addini dan mutane su ce kana yi, amma a zuciyanka ba addini ba ne, a aikace ba addini ba ne. Wani Kirista ne fa na ga ya wallafa video, wallahi ba musulmi ba ne, yana geopolitical analysis, ya ce mu yake mu dan saka bidiyon sa ma, yake cewa shi abin da ya lura da Iran da Saudi Arabia shine ita Iran tana tsoron Allah, ita kuma Saudi Arabia tana tsoron Amurka. Dan saka muku bidiyon ku ji.
The war of aggression on Iran by America and Israel have made me realize one thing. The Shias fear no one but Allah, and the Sunnis fear no one but America.
Wannan fa ba musulmi ba ne, amma shi a iya binciken da ya duba, ka duba abin da shi ya conclude ma kansa cewa shi a iya binciken geopolitics ɗinsa, shi abin da ya yarda da shi kenan wannan. So ya kamata duk abin da ka tsaya akai ka yarda da shi kake addini, to ya zama ko ba wanda ba musulmi ba in ya gani ya ji cewa eh, wani kaza yake, shine adalci. Idan wanda ba musulmi ba ya ji cewa kana tsoron Allah ko kuma wani tana tsoron Saudi Arabia, to wanda kuma musulmi ne fa sai dai ka nuna son zuciya. Wannan irin shine musuluncin da muke yi a duniyar yanzu. Dole mu gyara, dole mu gyara. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
Ƙasar Iran ta ce lokaci ya ƙare da ƙasar Amerika za ta ringa tilasta ƙasashe su yi ringa karɓan tsarinsu, dokokinsu, wato a taƙaice idan ba su bi tsarinsu ba za su ɗauki mataki a kansu. Suka ce wannan lokaci ya ƙare, lokacin ya ƙare. Wato ƙasan Amerika ta yi warning ɗin ƙasashe duk masu goyon bayan ƙasan Iran da kuɗi financially ko kuma suna taimakon wurin kasuwanci, hulɗan kasuwanci da su, to za su ɗauki mataki a kansu, za su sa musu takunkumi, za su ba su harajin da za su biya. Inda ƙasan Iran ta mai da martani wa ƙasan Amerika, ta ce su kuma za su faɗaɗa wannan yaƙin ya koma za su ringa kai hari duk inda sojojin ƙasan Amerika suke, duk wani economic interest na kasuwancin ƙasan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen GCC country, wato Gulf Cooperation Council, duk wani critical infrastructure nasu wanda yake alaƙa da ƙasan Amerika, to su kuma za su yi destroying ɗin shi kamar yadda ƙasan Iran suka ce. Wato ƙasan Amerika ta riga ta yanke hukunci cewa za ta ƙara takunkumi wa ƙasan Iran, takunkumi da zai karya tattalin arzikinta gaba ɗaya wanda ba za su iya biyan salary ba, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Ya ce abin da suke so su yi shine su yi warning ɗin ƙasashe su daina siyan mai, babu ƙasan da za ta siya mai ɗin ƙasan Iran. Sannan kuma ba ƙasan da za ta taimaki ƙasan Iran da kuɗi, ta ba su kuɗi, babu wannan ƙasan. Duk ƙasar da ta ba su kuɗi ko kuma ta yi hulɗa na kasuwanci tsakaninsu, to ta shiga uku, za ta ɗauki mataki a kanta kamar yadda Amerika suka ce. Wannan pressure da ƙasan, economic pressure da ƙasan Amerika take ba wa Iran ba don komai ba ne saboda Iran ta yadda a zauna a yi zaman sulhu tsakaninsu. Su kuma ƙasan Iran su fidda martani, suka ce for them su zauna a yi sulhu da ƙasan Amerika, sai Amerika ta yadda za ta cire US Navy blockade, wato tare jirgin ruwan da ta tare ta hana jirgin ƙasan mai na ƙasan gas da mai na ƙasan Iran wucewa a hanyar Gulf of Oman zuwa Indian Ocean. Suka ce sai sun cire wannan blockade ɗin kafin su yadda a yi wannan zaman. In dai ba su cire ba, to ba za a yi zaman ba. Ƙasar Iran suka ce lokaci ya ƙare da za ku yi imposing will mu mu yi accepting abin da kuke so ko da a ce ba ma son shi. Lokacin nan ya ƙare, ba wannan lokaci lokacin baya ne, past ne, past, lokacin ya riga da ya wuce, babu wannan lokacin. Idan kuka iya tunawa, Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya riga da ya bada sanarwa. Sanarwar da ya bada, ya ce ya riga da ya bada umarni cewa ya bada lokaci idan ƙasan Amerika ba su janye wannan blockade da suka yi ba, wato tare jiragen ƙasan Iran da suke yi, to su kuma za su ɗau mataki. Me yake nufi da ɗaukar mataki? Wato za su kai hari wannan jirgin, za su rusa ta. Sannan duk wani sansanin sojan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya inda sojojin suke, su ma za su kai hari. Suka ce the moment kun sa mana economic pressure, to mu kuma za mu ma za mu ɗauki mataki. Matakin kuma shine za mu ringa kai hari duk wani sansanin sojan ku, za mu ringa kai hari duk wani kayayyakin ku mai muhimmanci a Gabas ta Tsakiya, za mu ringa kai hari, kuma sai kun sassauto kamar yadda kuka sa mana pressure, economic pressure. Allah sa mu dace. Donald Trump ya yi gargaɗi wa ƙasashen da suke hulɗan kasuwanci da ƙasan Iran, ya ce kar wani ƙasa ya ƙara hulɗan kasuwanci, siya da siyarwa da ƙasan Iran. Ya ce ya ɗau wani doka ne wanda zai cripple ɗin economic ɗin ƙasar Iran, wato zai rusa kasuwancin ƙasar Iran. Ga abin da ya faɗi a social media nashi na Truth Social Media, ya ce, "Today I'm announcing the most crushing economic operation ever taken against any country. Yau ina sanar da ku total isolation aims at cripple a nation." Wato daina hulɗan kasuwanci don a rusa ƙasa. Wato abin da yake nufi shine aims as ana so a yi cutting ɗin funding, that is source of the funding. Ana so a daƙile inda suke samun kuɗi, wato inda suke sai da mai, inda suke sai da gas, a daƙile, kar a siya gas nasu. Sannan ƙasar da take kasuwanci da su ita ma ta daina. Duk ƙasar da ta yi hulɗa da kasuwanci da ƙasar Iran, kamar yadda Donald Trump ya sanar a social media nashi na Truth Social Media cewa to zai ɗau mataki akan wannan ƙasan, kowane irin ƙasa ne. Ya ce wannan matakin da suka ɗauka shine mafi munin matakin da suka taɓa ɗauka a ƙasa da suka taɓa yi a tarihi. Don haka sun yi haka ne saboda su yanke hanyar samun kuɗin ƙasan Iran, saboda su kifar da Iran, wato su rushe ƙasan Iran kamar yadda ya faɗi. Ga abin da ya ci gaba da faɗi, ya ce any country That allow its financial institution, business, airport or government entities to provide any type of lifeline to Iran will itself face a tremendous economic consequence. Ga abin da ya ce: duk ƙasan da ya bari suka yi hulɗan kasuwanci na banki ko kasuwanci ko kuma filin jirginta ko kuma ƙasanta, ta amfani da ƙasanta wurin taimakon ƙasan Iran, to wannan ƙasan za su ɗau mataki akan wannan ƙasan wanda bata taɓa gani ba. Wato abin da Donald Trump yake faɗi shine wannan karon ya san cewa ba zai iya fighting ɗin ƙasan Iran through kinetic means ba, wato using missile da bomb da jirage, ba zai iya winning ɗin ƙasan Iran ba. So abin da ƙasan Amerika yanzu suka yanke hukunci za su yi shine za su yi amfani da total isolation aims at crippling Iran economic, wato za su yi amfani da yanke hulɗan kasuwanci da kowane ƙasa a duniya saboda su rusa ƙasan Iran. Wato Iran ya zamana cewa ba za ta iya biyan salary ba ma'aikatanta, ba za ta iya siyan kayayyaki ba, sannan kuma ba za ta iya taimakon proxy group nasa ba, wato resistance group nasu ba za su iya ɗaukan ɗawainiya na kuɗi ko kuma kayayyakin yaƙi wurin taimakon su da kayayyakin yaƙi. Wato ba ƙasan Iran kaɗai Amerika suke so su rusa ba, suna so su rusa, wato ba ƙasan Iran kaɗai suke so ba, har ma resistance groups nasu, wato duk wani ƙungiya da yake da alaƙa da ƙasan Iran. Idan an yanke inda Iran take samun kuɗi, to su ma za su ji a jikinsu. To shine wannan matakin da suka ɗauka. Sai dai ko mai ba da shawara wa Supreme Leader Mohammed Bagher ya mai da martani wa Donald Trump, inda ya ce takunkumi da kuma wato daina hulɗan kasuwanci da ƙasan Iran ba zai rusa ƙasan Iran ba, ba zai taɓa rusa ƙasan Iran ba. Mu dai ba mun ce ba za mu yi sulhu ba, tattaunawa ba da ƙasan Amerika ba, wai mun ce ba za mu yi sulhu ba, za mu yi sulhu, amma ba za mu yi sulhun da zai nuna cewa mun yi surrender ba, ba zai yiwu ba. Idan za a yi sulhu da mu, to a yi sulhu da mu akan abin da muke nema, abin da muke so, ba wai abin da Amerika take so ba. Kamar yadda suka tura saƙo suka ce lokaci ya ƙure da ƙasan Amerika za ta tilasta wa ƙasa akan ta bi tsarinta, dokanta ko kuma abin da take so, idan ko da ba ta son abun, in ba haka ba za ta ɗauki mataki a kanta. In ji ƙasan Iran, suka ce lokaci ya ƙure da ƙasan Amerika za ta ɗauki wannan matakin. Ta ce a da ne, amma yanzu matakin ba zai yi amfani ba. Kamar yadda ƙasan Iran suka ce suna jiran lokaci ne kaɗai, amma su da kansu za su buɗe US Navy blockade, wato tare jiragen su da ake, za su buɗe shi da ƙarfin tuwo. Allah sa mu dace.
La jama'a, halin da ake ciki kenan a yanzu game da abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasar Iran, Jamhuriyar Musulunci, da kuma ƙasar Amurka da ƙasar mamaya, da sauran abubuwan da suke faruwa da a ƙasar a rikicin da yake tsakanin ƙasar Saudiyya da Yemen da dai sauransu. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya kyauta, ya ba kawo zaman lafiya a duniya gaba ɗaya, amin. Allah kuma ya ɗora Musulunci a kan kafirci, ya karya kafirci da kafirai, amin. A zamo dai tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa insha Allahu. Assalamu alaikum.